أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato idan ya zamanto harkokin kasuwancinka ya tsaya, kana harkan kasuwanci ko kana karɓa kwangiloli, sai aka ce katsam sai alamar harkokin ya tsaya cak, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, hanyanka zai buɗe kuma zai kara fi yadda yake a da, zai fi shi kyau da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin saukan Alƙur'ani, ana yin saukan Alƙur'ani. Ba lallai ba ne ya zamanto ka yi wani aikin a kwana ɗaya ba. Za ka iya yin shi a tsakanin kwana 2, za ka iya yin sa tsakanin kwana 3, za ka iya yin sa tsakanin kwana 4 ko 5 ko zuwa 7, babu wani matsala. Na'am, abin da ake so ka yi, za ka yi saukan Alkur'ani ne, amma duk lokacin da za ka yi karatu, ka ringa yin nafila raka biyu bayan Fatiha, ka karanta abin da ya sawaka daga Alkur'ani mai girma, sannan sai ka istighfari 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah 100, sannan sai ka fara ci gaba da karatun Qur'ani. Yadda ake yin sa, za ka fara Qur'ani daga farko, amma idan kana cikin yin Qur'ani duk surorin zaka dinga karanta, amma idan ka zo suratu Waqi'a, wato iza waqa'atil waqi'a laysa alwaqi'ati akadhiba, har zuwa ƙarshen suran, shine zaka maimaita shi so 41. Zaka maimaita suratul Waqi'a so 41. Amma idan ka tashi, idan ka yi na farko, sai ka yi addu'a. Idan ka yi na biyu, in ka sauke suratul Waqi'a na biyu, sai ka yi addu'a akan Allah Ubangiji ya buɗe maka harka kasuwancinka. Allah, wannan hanyoyin da ya kulle maka, Allah ka buɗe shi. Kuma in dai kai ma kana so ka yi shi ne akan harkokinka ya haɓaka, misali yanzu harkokin ba wai ya tsaya ba, amma kuma kana so Allah ya ƙara kawo maka ci gaba a cikin harkarka, sai ka shiga wannan niyan a ciki. Insha Allah kana idan ya cika 41, sannan sai ka ci gaba daga suran da yake a gaba, sai ka ci gaba har zuwa ƙarshen Alƙur'ani mai girma. Idan ka gama, sai ka yi hutuba, sai ka yi addu'a, sannan a yi wa annabi salati, a yi tawassuli da annabi da Alƙur'ani. Allah Ubangiji ya buɗe mana hanyoyi, Allah Ubangiji ya buɗe mana hanyoyin arzikinmu. Idan ka gama yin haka, sannan sai ka yi sadaka da abin da ya sawaka. Idan kana da ƙarfin abin yanka, ko rago ko akuya ko zakara ko kaza, za ka yi yayi. Kuma in dai ba ka da ƙarfin abin yanka, sai ka je ka sai masa, ka je ka sai waina ko ka siya kosai. Ina fata an gane. Za ka iya sai dabino ma, sai ka raba shi, ka yi sadaka da shi. Na'am, wannan haka ake yin wannan sirrin. Insha Allah idan ka yi, in Allah ya so yadda, sai ka yi farin ciki, za ka yi farin ciki sosai. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma nabi da wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.